Ba su gane dalilan yin tarurruka game da Annabi sallama ba. Muhimmi a gane wane ne manzon Allah kuma a bi shi. Ya za ka bi mutum baka san shi ba, baka so shi ba? Dole sai ka san wane ne shi, hakika sani, kuma ka gane me ya zo da shi, kuma wani irin misali ya bayar domin mu aza kafafunmu inda ya ɗauki. Saboda haka shine wannan malami Ustaz Fathullah Gulen ya rubuta wannan littafi na Annurul Khalid, wanda ya samu karɓuwa ƙwarai da gaske, kuma an fassara shi kamar yadda na faɗa a yarurruka da yawa na duniya, kuma sun buga shi kwafi ba a san iyaka ba. Ko a Najeriya sun zo da Annurul Khalid na Larabci da na Turanci da na Hausa, ya fi kwafi 100,000, wanda an raba shi ga al'ummar musulmi a Najeriya, kowace irin jiha a Najeriya, ta arewacin Najeriya da ta kudancin Najeriya, sannan da sauran littattafai. Sannan akwai shahararriyar mujalla wadda suke kira Mujallatu Hira. Wannan mujalla sun yi mata laƙani da Hira, wato kogon Hira. Wannan mujalla tana ɗaukar darussa daga manyan malamai na duniya. A koyaushe duk bayan wata 2 na Allah wannan mujalla tana fita, wata biyu take fita. Kuma alhamdulillahi, ya mai martaba, muna sanar da kai cewa duk suka fitar da wannan mujalla suna aiko da adadi mai yawa a nan jihar Zamfara, a jami'ar Federal University Gusau da Usman Danfodio University da Federal University Birnin Kebbi da kuma Colleges of Education da muke da su a Sokoto, Zamfara da Kebbi, da kuma irin polytechnics da sauran duk makarantar da dai ake karantar da addinin Musulunci da Arabiya. To muna aika musu da waɗanda suke haya makarantu, ma'ana makarantun da ake na gaba da sakandare da suke wannan rukuni namu na Sokoto, Zamfara, Kebbi, suna aiko da wannan mujalla duk bayan wata 2, adadi mai yawa. Kuma muna raba ma manyan malamanmu da katira da farafisa da kuma malamai ordinary da kuma manyan malamanmu na karatun addinin Musulunci da suke cikin wannan gari, suna shaidar samun wannan mujalla ɗin duk bayan wata 2. Wannan ya kai shekara akalla 8 ko 10 ana yin wannan aiki, kuma ba su taɓa fasawa ba. Sannan akwai dai sauran littattafai da suke yi. Kuma kamar yadda muka faɗa ɗazu, suna shirya tarurruka irin musamman suna shirya saminoni, suna collaboration da jami'o'in Najeriya. Duka jami'o'in da suke arewacin Najeriya da yawansu da na kudu sun shirya tarurruka, kuma mafi yawan tarurrukan suna koyarwa ne kan darussan da za mu koya daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manyan mutane suna hadarta, akwai waɗanda suke yi at national level, wato mataki na ƙasa, akwai waɗanda suke yi a mataki na tarayya. So waɗannan kaɗan daga cikin waɗannan littattafai da kuma mujalla da Qur'ani za mu gabatar da su hadiya ga mai martaba insha Allah, wanda Dr. Saminu Talhat Ahmad Talhat zai gabatar mashi insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, jazakumullahu khairan. Daga ƙarshen ƙarshe.